A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu ruwan makamai gami da jirage marasa matuƙa da ruwan makamai masu linzami da ƙasar Iran ɗin ta zazzaga wa ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar ta Amurka, wanda a iya cikin kwanaki ɗaya kacal sai da ƙasar Isra'ila ta karɓi rokoki da makamai masu linzami kai tsaye wanda ƙasar Iran ta raba sama da guda 300. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin wani gargaɗi da ƙasar Iran ɗin ta yi wa kamfanin Google da Microsoft da ke Gabas ta Tsakiya akan cewa sai ta kansu, domin za ta kai harare kan kamfanonin Amurka 18 da suke yankin Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dai bayyana akan cewa tabbas ya zama musu dole su ɗaura ɗamaran yaƙi da ƙasar Iran, domin ya fuskanci cewa Iran kwata-kwata ba sa buƙatar a zo a zauna a yi zaman lafiya. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda Mustapha Khamenei ya dai tura da wani saƙo mai zafi. Sannan haka zalika dai za ƙara jin wasu ruwan bamamai da suka faɗa kan Isra'ila. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahoton nan. Rundunar dakarun kare juyin juyin halin musulunci ta ƙasar Iran ta sanar da ƙaddamar da wani sabon mataki na yaƙi, inda ta yi ruwan wuta kan wurare daban-daban na sojojin Amurka da Isra'ila a faɗin yankin tekun Fasha. A wannan gagarumin hari wanda aka gudanar tare da haɗin gwiwar dakarun Resistance Front, an yi amfani da makamai masu linzami sama da guda 100 da kuma jirage marasa matuƙa da wasu rokoki sama da guda 200 wanda Iran ɗin ta yi amfani da su wurin ƙaddamar da waɗannan munanan farmake-farmake waɗanda suka yi illa suka girgiza ƙasar Isra'ila, inda Isra'ila ta cika da mamaki akan cewa ta aka yi na'urar kare sararin samaniyanta suka gaza kare ƙasar daga irin makaman da Iran ɗin ta zazzaga musu, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta ruwaito. Rundunar juyin juyin hali ta musulunci ta Iran ta tabbatar da cewa hararen sun daki muhimman wurare, ciki har da wani katafaren ginin sojin Amurka da ke ƙasar Bahrain. Haka zalika, makai sun faɗa kan sashen jirage masu saukar ungulu na dakarun Amurka da ke sansanin Al'adiri a ƙasar Kuwait, inda Iran ta yi kirarin lalata akalla jirgi guda ɗaya, jirgi mai saukar ungulu na yaƙi na ƙasar ta Amurka. Haka zalika dai rundunar ta yi gargaɗi cewa waɗannan ayyukan soji za su ci gaba da gudana cikin cikakken ƙarfi da izza muddin ba a daina kai wa shugabannin Iran hari ba. Sai dai kuma sa'o'i kaɗan kafin wannan babban harin, rahoton daga Legit Hausa ya nuna cewa Iran ta riga ta fitar da jerin sunayen kamfanonin fasaha da na tsaro na Amurka guda 18 waɗanda ta ayyana a matsayin halattattun wuraren da za ta kai musu hari. Iran ta ba ma'aikata da mazauna kusa da waɗannan kamfanoni shawara da su nisanci wuraren da aƙalla kilomita 1 domin tsira da rayukansu, matuƙar idan suna buƙatar zaman lafiya. Jerin wasu daga cikin kamfanonin da ake bibiya sun haɗa da Google, Meta, Facebook, Apple, Microsoft, Intel, Nvidia, Tesla, Boeing, Cisco, HP, Dell, IBM da Oracle da dai sauransu. A ɗaya ɓangaren kuma, ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Iran ta bayar da rahoton cewa hararen sama da aka kai cikin sa'o'i 24 da suka gabata sun lalata sama da cibiyoyin fararen hula 92, ciki har da makarantu da asibitoci. Masu lura da al'amuran yau da kullum sun bayyana cewa yaƙin ya shiga wani sabon babi na lalata muhimman gine-ginen tattalin arziki, kamar yadda The Times of India suka rawaito, kamar yadda Gido 24 TV suke kawo muku rahoton. An kai hari kan kamfanonin haɗa magunguna a Tehran da kuma masana'antun ƙarfe da ke Isfahan da Khuzestan, kamar yadda ƙasar Iran ɗin ta bayyana akan cewa irin harare da aka kai mata, inda a yanzu dai halin da ke ciki fa yaƙin ya riga da ya canza salo, inda yaƙin ya riga da ya shiga wani sabon babi, duba da irin yadda ake ganin cewa Amurka ta gaza kawo ƙarshen Iran ta gefen sulhu da kuma gefen yaƙi, wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa ya zama musu dole su shiga yaƙi gadan-gadan, wanda a halin da ake ciki fa waɗanda suka sanya hannun jari a duniya sun fara shiga cikin wani mawuyacin hali, duba da irin waɗannan kalamai da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara yi. Wanda a halin da ke ciki dai manya-manyan masu sanya hannun jari a duniya ne suka fara shiga cikin ɗaɗɗar, duba da irin yadda aka gaza kawo ƙarshen wannan rigima. Haka zalika dai wani mummunan hari na makamai masu linzami da Iran ta kai cikin dare ya afkawa tsakiyar Isra'ila a safiyar Litinin 30 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026, inda ya kashe mutane da dama masu yawa. A tashin farko da makaman suka sauka, harin ya yi sanadiyar mutuwar mutane.
Tare da jikkata wasu da dama. Gidan jaridar Al Jazeera, kamar yadda ta wallafa, Giro 24 TV za ta karanto, ta wallafa cewa amma an samu karuwar mutane da suka rasu, wanda aka tabbatar yanzu mutum sama da mutum 14 ne suka koma ga ubangijinsu. Times of Israel, kamar yadda ta rawaito, Giro 24 TV za ta karanto, Times of Israel ta rawaito cewa harin ya girgiza al'umma, musamman a biranen Petah Tikva da Bnei Brak. Jama'a sun farka da jin ƙarar fashe-fashe, rushewar gine-gine da kuma tsoron yaƙin da ya zo ƙofar gidajensu. A Petah Tikva, wani makami mai linzami ya bugi wani ginin bene mai hawa da dama kai tsaye, inda ya kashe mutane huɗu tare da lalata wasu gine-gine da ke kusa. Fashewar ta yi ƙarfi matuƙa, inda ta fasa tagogi ta lalata makaranta da ke kusa, sannan ta tarwatsa gilashin motoci a yankin. Mazauna yankin sun shafe sa'o'i a waje suna jira, wasu ɗauke da ƙananan jakunkuna, kafin jami'an tsaro su ba su damar komawa cikin gidajensu domin ɗaukar muhimman kayayyaki. A cewar rundunar sojin Isra'ila, makamin ya samu nasarar kutsa cikin wani ɗakin kariya da aka ƙera domin jure irin waɗannan hare-hare. Sai dai rundunar ta ce wannan al'amari ne da ba kasafai ake gani ba. Jami'an tsaro sun bayyana cewa wannan lamari na musamman ne, inda makami ya bugi ɗakin kariya kai tsaye. To tabbas wannan lamari fa ya zama lamari na musamman ne. Sun ƙara da cewa ana ci gaba da bincike domin gano yadda hakan ta faru. Duk da haka, sun jaddada cewa ɗakunan kariyar har yanzu su ne mafi aminci, kamar yadda suka bayyana akan cewa tabbas akwai abubuwa da dama waɗanda suke ta mamaki akan irin yadda makaman Iran suke faɗawa cikin ƙasar ta Isra'ila. Haka zalika dai, abinda ba a taba ji ba tun da aka kafa ƙungiyar NATO sai yanzu, wai a ce ƙasar Amurka ce dai ta fara barazana akan cewa za ta iya fita daga cikin ƙungiyar NATO, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fara wa ƙungiyar NATO barazanar akan cewa zai iya fitar da Amurka daga cikin ƙungiyar, saboda sun ƙi su taimaka wa Amurka gurin ganin an haɗa ƙarfi da ƙarfe gurin ganin an buɗe mashigar Hormuz da ƙasar Iran ta toshe. Sai dai kuma duniya suna ta mamaki a ce cewa duk ƙarfin da Iran take da shi a duniya, inda ake ganin cewa Iran ita ce super power country a duniya, amma kuma har Iran ta rufe wani guri, amma wai ƙasar da take da ƙarfi a duniya, wanda ake mata ganin cewa duk duniya babu ƙasar da ta kai ta ƙarfi, wai amma cewa har Iran ta rufe guri amma Amurka ta gaza buɗewa, har kuma Amurkan ta dinga neman taimakon ƙasashen duniya. Yanzu ta ƙasashen duniya sun ƙi su taimaki Amurka, inda Trump ya fara barazana kan cewa zai fitar da Amurka daga cikin ƙungiyar tsaro ta NATO da suka kafa ta tun a shekara ta 1949, shekaru da dama kenan. Bayan shafe shekara 77 suna tare da juna, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yana shirin raba hanya da ƙasashen Turai. Ya bayyana haka ne inda ya barazanar fita daga ƙungiyar NATO da Amurka ta haɗa kai da Turawan Yamma suka kafa a shekara ta 1944, wanda a yanzu haka shekara 77 kenan. Donald Trump ya shaida wa jaridar The Telegraph cewa yana matuƙar tunanin fitar da Amurka daga ƙungiyar NATO bayan ta kasa shiga yaƙin da yake yi da ƙasar Iran. Shugaban ya bayyana ƙungiyar a matsayin mai rauni, yana mai cewa cire Amurka daga yarjejeniyar tsaro yanzu ya wuce batun sake tunani. Wannan ne mafi ƙarfi daga cikin alamomin da ke nuna cewa fadar White House ba ta ganin Turai a matsayin amintacciyar abokiyar hulɗa, bayan ƙasashe sun ƙi amsa buƙatar Trump na tura jiragen yaƙi domin buɗe mashigar Hormuz. Lokacin da aka tambaye shi ko zai sake nazarin kasancewar Amurka a NATO bayan rikicin, Al Jazeera ta rawaito cewa Trump ya amsa cewa, "Eh, zance ya wuce a sake tunani. Ban taɓa dogaro da NATO ba. Tun farko na san cewa ƙungiyar mai rauni ce, kuma Putin ma ya san hakan." Kamar yadda shugaban ƙasar Amurka ya bayyana, ƙasashen NATO sun nuna ƙin shiga aikin buɗe mashigar ruwan Hormuz, wadda kusan kaso 20 cikin 100 na man duniya ke wucewa ta cikinta. Iran ta rufe mashigar tsawon makonni, lamarin da ya haifar da hauhawar farashin mai da iskar gas a faɗin duniya ma baki ɗaya, tare da barazanar jefa tattalin arzikin duniya cikin koma baya. Trump ya nuna cewa rashin shiga buɗe mashigar Hormuz ya ba shi mamaki, lura da yadda Amurka ke tallafawa ƙasashen NATO. Ya ce, "Abin ya bani mamaki, ban matsa musu lamba sosai ba, kawai na ce to, amma ina ganin ya kamata hakan ya kasance kai tsaye. Mu mun kasancewa a shirye koyaushe, har da Ukraine, mun kasance tare da su, amma su ba su kasance tare da mu ba. Kuma alhalin mu mun jima muna kasancewa tare da su, amma su kuma gashi yanzu sun ƙi su kasance tare da mu, har da ƙasar ta Ukraine."
Dubbannin al'umma ne dai suke ci gaba da mamaki akan cewa irin yadda Trump yake fitowa ƙarar yake bayyana neman taimako akan ƙasar Iran, inda Amurkawa na ganin cewa, inda wasu shugabanni na ganin cewa irin yadda Trump ke neman taimako domin farwa Iran, hakan yana ƙara ƙara wa Iran ƙarfi a idon duniya. Domin fa tabbas tunda har Amurka take kiranye-kiranye da kuma neman taimako a taimake ta, wanda hakan yana nuna kan cewa tabbas fa Iran tana da ƙarfin da duk duniya zai wuya a ce za su samu iya ƙasa ɗaya tak da za ta iya ja da Iran, tunda Amurka ce ake mata ganin ƙasar da tafi kowace ƙasa ƙarfi a duniya. Amma ita ma har yanzu ba ita kaɗai ba ce, kuma ta haɗa kai da Isra'ila, amma kuma har yanzu sun gaza kawo ƙarshen Iran, duk da suna samun taimakon wasu ƙasashen Larabawa. Sannan kuma har yanzu suna ci gaba da ƙara neman taimakon wasu ƙasashe domin a taimaka musu gurin murƙushe Iran ɗin, amma kuma har yanzu dai ƙasashen sun ƙi taimakawa. Shin masu sauraro, ko kun san dalilin da yasa wasu ƙasashen ƙungiyar NATO suka ƙi amincewa da a taimakawa Amurka domin ganin sun buɗe mashigar Hormuz da ƙarfi? Idan kun sani, za mu so da ku sanya mana abubuwan da kuka sani a sashenmu na comment. Haka kuma zalika dai shugaban ƙasar Iran fa Masoud Pezeshkian ya rubuta wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ya yi mawa take na musamman zuwa ga al'ummar ƙasar Amurka. Shugaban Masoud Pezeshkian ya yi fatali da yadda ake nuna Iran a matsayin barazana ga tsaro, yana mai cewa hakan bai yi daidai da gaskiyar tarihi ba. Kamar yadda ya bayyana akan cewa wayannan abubuwa bai yi gaskiya da tarihi ba, domin kwata-kwata a tarihin Iran, Iran ba barazana ba ce ga tsaron duniya. Alhali ma Iran ba ta taɓa kai hari ba, Iran sai dai ta kare kanta. Amma me yasa za a dinga ganin cewa kamar Iran barazana ce ga tsaron duniya? Rahoton da tashar Al Jazeera ta tattaro, shugaban ya jaddada cewa a tarihin Iran na tsawon zamani ba ta taɓa zaɓar hanyar ta'addanci ba, ba ta taɓa zaɓar hanyar ta'addanci ba, ba ta taɓa zaɓar hanyar mamaya ba, ba ta taɓa zaɓar hanyar mulkin mallaka ba ko kuma danniya ba, kamar da shugaban ƙasar Iran ya bayyana. Ya ce Iran ta fuskantar sunanta, halayyarta da asalinta tana ɗaya daga cikin tsofaffin ƙasashe masu wayewa a tarihin ɗan adam. Iran ba ta taɓa tada yaƙi ba, amma duk da haka a shirye take wajen kare kanta daga duk wanda ya kawo mata hari. Nuna Iran a matsayin haɗari ga tsaro da zaman lafiyar duniya ba komai ba ne face wani shiri na son rai da kuma biyan buƙatun wasu daban, kamar yadda shugaban ƙasar Iran ɗin Masoud ya bayyana. Ya bayyana cewa siffanta Iran a matsayin barazana ba gaskiya ba ne, face dai wani shiri ne na masu iko don halasta matsin lamba, riƙe iko, bunƙasa masana'antun makamai da mallakar kasuwannin duniya. Dalilin Iran na ƙin yarda da Amurka. Masoud Pezeshkian ya bayyana cewa rashin yardar da ƙasarsa ke yi wa Washington a halin yanzu ta samo asali ne daga dalilai da dama, ciki har da yi mata katsalandan da kuma takunkumi na rashin tausayi. Ya bayyana cewa a baya babu wata matsala ko gaba da juna a dangantakar Iran da Amurka, kuma mu'amala tsakanin al'ummar ƙasashen biyu tana da kyau a wancan lokaci. Sai dai ya nuna cewa juyin mulkin shekara ta 1953 shine ya sauya komai, inda ya bayyana shi a matsayin haramtacciyar hanyar da Amurka ta bi don hana Iran mallakar arzikin man fetur ɗinta, kamar yadda New York Post suka wallafa. Haka zalika ya ambaci goyon bayan da Amurka ta ba wa shugaban Iraki Saddam Hussein lokacin yaƙin Iran da Iraki da takunkumai mai tsanani da harare a matsayin abubuwan da suka ruguza alakar ƙasashen biyu. A ƙarshe shugaban na Iran ya bayyana cewa ci gaba da kai hare-haren soja da bamamai na baya-bayan nan yana matuƙar shafar rayuwar mutane, tunaninsu da kuma mahangarsu game da ƙasar ta Amurka. Inda dai ya bayyana kan cewa Iran ba ta kai hari face ma sai dai ta kare kanta. Kuma haka zalika dai kowa ya riga da ya sani, sai dai idan kowa na jin tsoron faɗa ne, amma kowa ya riga da ya san cewa wata ƙasa ce a halin yanzu da suka zamo tamkar barazana ga tsaron duniya. Wasu ƙasashe ne suke yawan take haƙƙin 'yan adam, wasu ƙasashe ne suke yawan shiga suke take haƙƙin ƙasa da ƙasa, suke yawan ƙasashe katsalandan, suna ganin cewa sun fi ƙarfinsu, amma duk da haka ba danganta su da barazana ga tsaron duniya ba, sai Iran, ƙasar da take kare kanta daga duk irin hare-haren da aka kai mata. Inda shugaban ƙasar na Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana kan cewa Iran ƙasa ce ta kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya, don haka a daina kallon Iran a matsayin ƙasa da ta zamto tamkar barazana ga tsaron duniya.